Tambaya ta farko mai ita yana cewa yaya ne ake binne mamaci a bisa ga koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam? Idan bawan Allah ya cika, aka tabbatar ya cika, farkon ladabin abin da ake so mutum ya yi wanda yake kusa da shi ko majiyacinsa shi ne ya rufe bakinsa ya kuma rufe idansa. Manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa cikin hadisi yake lokacin da rai ya fita daga gangan jiki tabi'ahul basar, ido na bin shi da kallo, shi yasa sai ga mamaci ya zare ido yana kallon rai din har ta bace masa. To a wannan lokaci sai ka rufe idonsa bayan ka tabbatar ya cika, sannan kuma sai ka rufe bakinsa, sannan sai ka samu nawafi sai ka lallabe shi da shi dan ka je ka sanar da mutane waɗanda suke makusanta dan a zo a yi masa wanka. Idan an tashi masa wanka ana buƙatar mutanen da suka fi kowa kusa da shi, amma idan sun suna da ilimin addini waɗanda sun san yadda ake wanka a tsarin sunna. Idan an yi wanka an riga an kammala, to shikenan sai a masa likafani. Idan an masa likafani an riga an kammala, sai a fito da shi sai a yi masa sallah. Sallah ɗin nan ya kamata ya kasance ita ma wanda za su yi masa, wanda ya kamata ya sallaci jama'a ya wuce gaba wajen sallar gawa shine shugaba na gari. Sai in ya nada wani ya ce wani ya fi kenan. Matukar gari akwai shugaba shine fi cancanta yayi. Idan a Borno ne kaga shehu ya fi cancanta kenan. Idan a wani yanki ne daban to kuma gunduman wannan yankin wanda yake hakimi shi ya fi cancanta, ko wanda yake bulama na wannan yankin shi ya fi cancanta, ko chairman na local government shi ya fi cancanta, shugaban gari shi ya fi cancanta yayi. Sai in ba a samu ba to sai a sa kowane wanda ya cancanta cikin waɗanda suka san yadda ake yin wannan sallah. Idan shugabanci mutane aka yi sallah to kuma shi kenan sai a ɗauke shi kai tsaye a tafi makabarta da shi. Lokacin da aka yi shi makabarta riga an gama gina kabari, shikenan za a ajiye shi a sa shi cikin kabarinsa. Idan an zo sa shi cikin kabarinsa kuma wannan ladabi ne da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ta koyar, ya zanto wanda zai sa shi cikin kabari wanda yake bai kusanci iyalinsa ba ne a daren da ya wuce baya. Ina fata an fahimta. Ya tabbata a cikin sunna manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana tambaya wane ne bai kusanci iyalinsa ba a daren jiya. Idan wani ce gani, sai a ce to wuce kai zaka saki cikin kabarinsa, shi ya fi kowa cancantar sa shi. Menene hikima ba mu sani ba, haka annabi ce. Mun gane ko ba mu gane ba sai mu bi sallallahu alaihi wasallam. Shikenan da za ga an riga an sashi a cikin kabarinsa an binne shi kenan. Wajen binnewa ta ko'ina ka turo kasa ya halatta, ta dama ka turo ya halatta, ta hagu, ta gabas, ta yamma, ta kudu, ta arewa. Ba a cewa dole sai kasa ta kaza ke fara turowa sannan ta wuri kaza sannan ta wuri kaza. Ko ba a cewa dole ƙasar da aka binno sai an mayar da ita gaba ɗaya. A'a, za a tura kasa ne gwargwadon yadda za ta rufe ramin, gwargwadon yadda za ta dan bayyana a gane alamar kabari, gwargwadon ɗani ɗaya. Duk kabari na sunna ba a son ya wuce ɗani ɗaya. Idan kabari ya wuce ɗani ɗaya ga ka'idar sunna sai an sassabe shi an dawo da shi ɗani ɗaya. Haka Imam Al-Qurtubi faɗa ko da cikin tafsirin Qurtubi, kun ga ko malami ne cikin malaman mazhabar Malikiya, cikin tafsirin Suratul Kahfi yayi bayani mai kyau a wannan waje. Saboda haka idan aka riga aka gama binne mutum, me za a yi? Sai a yi masa addu'a. Addu'a ɗin nan ba a yin ta cikin jami'i, kowa ne zai tashi shi kadai. Wani ba zai zo yana cewa mutane ku karanta qul huwallahu uku, ku karanta inna anzalnahu, laqad ja'akum dalila fi ya latifu 129, wace ce wace ce. Idan kuka yi wannan har yanzu shi ba ku yi masa addu'a ba. In ka karanta inna anzalnahu ba ku yi masa addu'a ba. Qul huwallahu uku ga walidanmu, ma'ana kuna walidanku addu'a, shi ban da shi yanzu. Laqad ja'akum dalila fi, duk wannan qira'a kuka yi ta Qur'ani, wanda a malikiyance ma karanta Qur'ani a makabarta makaruhi ne. Ba wanda ya saka karatun Qur'ani, wai ce me za a yi kin za a roƙa masa gafara? Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa istaghfiru li akhikum was'alu lahu at-tathbit fa innahu al-ana yus'al. Dan uwan ku ɗin nan ku roƙa masa gafara, ku roƙi Ubangiji ta'ala ya tabbatar da harshen sa, yanzu ɗin nan ana tambayar sa. To da haka sai malam sai da ya addu'a shi kadai in ya gama ya tafi, ni ma in yi tawa in na gama in tafi, mai kyamara ma ya tashi in ya gama ya tafi, wancan ma in ya gama, duk wanda ya gama tashi ba wanda zai jira wani. Idan an binne mutum, annabi na tsayawa wajen yana masa addu'a gwargwadon yadda za a soke raƙumi a feɗe shi a raba namansa. Zai ɗauki minti nawa kenan? Allah kalli awa ɗaya ko? To haka annabi ke tsayawa a wajen gawa idan an binne mutum yana masa addu'a. Kusan sai kowa ya gaji ya yi addu'a ya tafi ya ƙyale annabi wajen sallallahu alaihi wasallam, saboda jin kansa ga al'ummarsa. Ina fata an fahimta. To da zaran an riga an binne shi shikenan, an riga an yi addu'a, duk wanda ya gama addu'a ya tafi, wanda ya gama addu'a ya tafi shikenan.
Sai a dawo kuma sai a samu ahalinsa, danginsa, makusanta, sai a yi musu ta'aziyya. Ta'aziyya shine duk kalma da ke nuna ban haƙuri tattare da su. Addu'a ka riga ka yi tun a makabarta, yanzu idan ka zo wajen su haƙuri ne zaka ba su, in kuma ka tashi daga wajen kuma haka ya halatta kai addu'a. An gane ko? Zama da ake na makoki tsawon kwana 3 ko tsawon kwana 7, wannan al'ada ce, amma ba addini ne sai a yi ba. Mutane sun saba za a yi, za a zauna a yi ta tsegumi tsakanin maza da mata. Wani ya zo da mota iri kaza, wani bai zo da iri kaza ba, wancan an kawo ta mota iri kaza, wancan ta ta hayo ta zo, wancan dan kabu ka biyo biyo ta sun kwanta dama. Haka za a yi ta labari irin wannan ana yi da mutane, ana cin naman mutane. Duk wannan zama da ake yi ya saba maka'idan sunna. Abin da yasa ba ma kwatanta karatun da muke yi ne da aiki. In ba haka ba tun littattafai na kusa na Shehu Usman ibn Fodiyo duk ya magana kansu. Ya sunna wa kamar bid'a ya magana kan cewa wannan zaman bid'a ne. Bayanin bid'a na Shehu Usman ibn Fodiyo ya yi magana kan cewa wannan zaman bid'a ne, baya cikin addini, al'ada ta riga an saba kade. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi babban rashi, babban rashin da ya yi rashin Khadija, bai zauna zaman makoki ba. In ya zauna kwana nawa faɗa mana wuce. Ya rasa Khadija matarsa wadda ta ba shi kariya da dukiyarta, farkon wadda ta ba da gaskiya da shi a duniya kenan, sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka ya rasa ɗansa Ibrahim. Lokacin da Ibrahim ya rasu, idan manzon Allah na fitar da hawaye, manzon Allah na cewa zuciya na damuwa, ido na fitar da hawaye, amma ba abin da za mu faɗa sai abin da Allah ya yi izini, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka abin da manzon Allah faɗa kenan. Amma kwana nawa ya zauna? Ba wani malamin sunna ko tarihi ko hadisi da yake sai ce maka ga annabi ya zauna ko da awa ɗaya. Ka ko gare shi ya rashin Alkasimu, ya rashin Ruqayya, ya rashin Ummu Kulsum, duk gashi bai zauna ba. Ma'ana idan mu muka zauna kamar mun fa annabi iya bakin ciki da ɗauke kewar wanda ya mutu kenan. Al'ada ce, sai dai kafin a ce a iya daina takan za a sha wahala, za a daɗe ana yi, sai dai a riƙa ragewa a hankali a hankali a hankali har a samu nasara wata rana a gama. Amma yanzu kan mutum aka yi masa mutuwa bai zo ya shimfiɗa tabar wannan ya karɓa, ai ta za a baya kwanar mahaifinsa, ta za a baya da da'a, baya da mutunci, baya da kaza, baya da kaza. To wannan al'ada kenan idan ta yi kanta, idan ba a karantar da addini. Yanzu wannan wa'azin ma gobe sai ka ji waɗansu malaman bid'a wanda suke karɓan kuɗaɗen addu'a a irin wannan sai sun mayar da mutum. Za su ji ko yau ko gobe, ko ba haka ba ne? Ita ko addu'ar ana son ka yi ta ne a matsayin ibada, ka yi wa mamaci addu'a sannan don Allah, kada ka karɓi ko kobo. Da zaran ka karɓi wani abu, addu'a ka ta rushe kenan. Me na kana karɓan kuɗin addu'a? Wace ya karɓa? Kai kuma waye ce ka bashi? Ke wace ki bashi? Sadakar 3 da sadakar 7 da sadakar 40, wallahi tallahi dukkanin su bidoyi ne, ma anzalallahu biha min sultan. Addu'a da ake wa mamaci iri biyu ce: addu'a wanda take kayyadaddiya da lokaci, da wanda take a buɗe ba lokaci, ba iyakance mata lokaci ba. Kayyadaddiya da lokaci, da zaran ka ji labarin mutuwarsa ana zuwa faɗa maka malam wani ya cika, da haka ana gayyatar ku za a je a masa sallah. A nan take mustahabbi ne ka daga hannu ka ce ya Allah ka ji kansa, ya Allah ka yi masa gafara, ya Allah ka yi masa kaza, sannan ka tashi ka yi alwala ka tafi ka je wajen. Da zaran ka ji labari, ba ma sai ka je wurin ba, sai ka daga hannu ka yi masa addu'a. Ba a gaban wani nashi ba, kar ya zanto kayan munafunci a gane kana son babana ya mutu, ka zo a gabana kana taya wani haka haka haka, wai mun gane kana son babana. A'a, ba ban ma sani ba ka je kayi irin wannan addu'ar, ita ce ake sa ran karɓo ta sama da kowace. Daga nan ta biyu sai wanda kuka zo wajen sallah, dan sallah da ake yawa mace addu'a ce. Manzo Allah ce idza sallaitum alal mayyit fa akhlisu lahu du'a. Idan kun yi wa mamaci addu'a ku ke idan kun yi wa mamaci sallah ku ke bance shi da addu'a. Ita kanta addu'a ce ake masa a cikin sallar. Daga nan gurin ta uku sai wanda bayan an binne shi a raminsa, wanda muka faɗa da muka ce annabi na dadewa a tsaye yana yi a wurin kabarin mutum har gwargwadon yadda za a yanka rakumi a fede a raba nama, kaga wajen awa 1 ko awa 1 da rabi ko sama da haka. To waɗannan su ne addu'o'i da aka sani masu kayyadajjen lokaci bayan mutuwar mamaci. Banda wannan kuma daga nan har shekara 100 masu zuwa ya halatta a yi masa addu'a. Amma kuskure ne a keɓance lokaci a ce sai rana ta 3, sai rana ta 7, sai rana ta 40 da kuma mutu da kuma addu'ar shekara. Wannan dukkanin su bidiyoyi ne. Duk lokacin da ka tuna shi kai masa addu'a, duk lokacin da kika tuna mahaifinki ki masa addu'a. Kin zo cikin sallan farilla kika tuna shi, musamman lokacin da kike cikin sujada, sai ki ce ya Allah ka ji kansa, ya Allah ka ji kansa, ya Allah ka ji kansa. Ko ba za ki iya faɗa da larabci ba, ya Allah kai masa gafara, ya Allah kai masa gafara in mahaifiya ce, ko ba za ki iya faɗa, saboda lokacin da kike cikin sujada manzon Allah ya ce ba wani hali da bawa ke kasancewa Mafi kusanci da ubangijinsa sama da lokacin da kake cikin sujada. Da haka sai ka roki Allah bukatanka a wannan lokacin. Fa kaminun an yustajabu lakum, ya dace in kun yi roƙo an samu ku a wannan lokacin. Shikenan, kowane lokaci ka tuna sai kai, amma iyakance lokaci wannan kuma duk al'adu ne irin namu wanda ba su da wani dalili. Duk malamin da ya ce maka wai yana da wani dalili, abin addini ne, dan Allah ya buɗe littafi ya nuna maka, ya buɗe Ahlari, ya buɗe Ishmawi, ya buɗe Iziya, ya buɗe Risala, ya buɗe Askari, ya buɗe Muktasar. In ya isa ya buɗe, ya ɗauki dan yatsan ka ya dora ya nuna maka, ya ce ga wurin da aka ce. Wallahi ba malamin da zai iya nuna maka cikin waɗannan littattafan, ba wanda zai iya nuna maka cikin Qur'ani, ba wanda zai iya nuna maka cikin hadisi, sai dai ka maka me, sai zage zage, sai hayaniya. To zage zage ko ba hujja ba ne ba. Me bambanci tsakanin mutumin da ya riƙe hannu wajen sallah da wanda ya saki hannunsa? Kowanne sallarsa ta yi, amma wanda ya riƙe hannu shi ya fi lada sama da wanda ya saki hannunsa, saboda shi ya koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ko mai addu'a mai wanda yake cewa yana tare da mahaifansa amma suna fama da ƙarancin ilimi, shi kuma yana zuwa makaranta yana sauraron wa'azi da karantarwa da faɗakarwa, ayoyin Qur'ani da hadisan manzon sallallahu alaihi wasallam. Da haka sai yake dan gyara ɗabi'unsa da halayyarsa, sai iyayensa ke tuhumarsa da cewa ya zo da sabon addini. Bugu da ƙari kuma in ya gansa cikin kuskure sai ya rasa yadda zai gyara musu, ko baya son su mutu cikin wannan kuskure. Yaya ya kamata yi ya dora su kan hanya madaidaiciya? Sai ka yi amfani da dukkan hanyoyin da suka dace na hikima da wa'azi. Lokacin da zaka faɗakar da mutum, mahaifinka ko mahaifiyarka, ka kintaci lokacin da yake cikin farin ciki ko lokacin da take cikin farin ciki, sai ka wa'azantar da ita daidai lokacin da tana cikin farin ciki. Wannan shine abin da ya dace. Sannan kuma idan zaka faɗakar da su, sai ka yi amfani da kalmomi masu sauƙi, kalmomi masu taushi, ta yadda babu kausa harshe. Sannan idan ransu ya ɓaci sai ka dakatar haka, lokaci na gaba sai ka ci gaba. Kuma idan kai ba za ka iya ba wani lokacin, sai ka samo kaset na wani malami mai hikimar wa'azi, sai ka sa musu, sai su rinka ji. Wannan dai baya hana ka dina, kuma kullum ka rinka yi musu addu'a cewa Allah shirye da su, Allah kintsar da su, bi izini da za ka cin nasara. Tambaya ta ƙarshe, wanda suka tambaya suka ce wai dan Allah menene tarihin Malam Sa'idu? Waɗansu sun ce bai rabe ne, waɗansu sun ce ba nufe ne, waɗansu sun ce to dai Malam Sa'idu zai muku bayani shi da kansa. A taƙaice me tarihin sa kitan wannan tambayar tun ba za ki yin ta.
Assalamu alaikum. To ni ina ganin tunda mutane sun yanke hukunci zan ce ni bai rabe ne, ai sai a tafi haka. To amma a gaskiya ni ba bai rabe ba ne, mutumin Sokoto ne, amma kusan rayuwa ta duk a Kano ne ta. Illa iyaka ɗan takaitaccen bayanin nan kenan. Assalamu alaikum.
Mutumin Sokoto ne, Bahaushe ta fuskar mahaifi, Bafulatani ta fuskar mahaifiya, mazaunin Kano, ko ba shi kenan ba?